Bako daga Najeriya, ko da ke haɗan kwana 2 a nan Amurka, zan ce ya gabatar da kanshi tukunna.
Sunana Habila Adamu daga jihar Yobe. Ni ma'aikacin gidan rediyo ne, amma ina nan a Washington tare da su a yau.
To, Malam Habila, me ya kawo ka Washington?
Ya na abin da ya kawo ni Washington domin in zo mu tattauna da sa Congress na wannan ƙasa America domin mu kawo ƙarshen tashe-tashen hankali da yake faruwa a Najeriya.
To, ka fito daga jihar Yobe kai kaɗai tilo. Me yasa kake neman a kawo ƙarshen wannan tashin hankali?
Yawa, kamar yadda aka sani dai, ana gani na dai ɗaya daga cikin victims ne na 'yan ta'adda, wanda Allah ya sa dai ina ɗaya daga cikin masu rai, kuma Allah ya sa.
Me suka yi maka?
Sun harbe ni da AK-47 daga hanci na nan abin ya fita zuwa, sun harbe ni a ka.
A taƙaice ya faru?
Yawa, abin ya faru sun same ni a gida da ni da iyalina muna zaune.
Kamar wani lokaci?
A ran 28 ga watan 11 a alif 2012.
Oh, 2012.
2012.
Daidai wani lokaci kenan?
Ya, kamar ƙarfe 11 dare suka shigo gidana.
Dare. Suka zo gidanka?
Ya, suka tsallako da katanga suka same ni. Da ka tsallako da katanga suka same ni, suka ce mu fito tare da matana. Muka fito tare da suka tambaye sunana, suka tambayi aikina, daga baya suka tambaye ni Kirista ne, na ce musu ni Kirista ne. Shine suka ce to ko in yi kalman shahada ko su kashe ni. Shine sai na ce a ni Kirista ne kuma zan mutu a Kirista. To shine ɗaya daga cikinsu
ya harbe ka.
Ya harbe ni a kai. Kuma da yardan Allah, tun da ƙarfe 11 dare da abin ya faru har safe ina bleeding. Ba wanda ya ɗauka zan rayu.
Kana zub da jini.
Ina zub da jini. Ba wanda ya ɗauka zan rayu.
To, ta yaya ka zo nan ƙasar bayan wannan harbin?
Abin da ya kawo ni wannan ƙasa bayan wannan harbi, da lokacin da abin ya faru, abin ya riga ya bazu, damun yanzu duniya ta zama kamar da ciki da falo ne. Sai ya bazu wanda Amurka suka gani, waɗansu mutane suka gani wanda suke da zuciyar tausayi, sai suka ɗauko ni domin a zo a mun aiki, suka biya kuɗin aikin kuma aka mun aikin.
Kai na kuɗi nawa kai ka sa cikin kuɗin?
Ni ban sa ko naira daga cikin kuɗin ba.
Wato da abin da ya kama daga kuɗin jirgi zuwa nan, da kuɗin jinya.
da kuɗin jirgi, Kuɗin jinya, kuɗin me, duka wayannan sun riga sun ɗauki nauyi. Kuma ba wai 'yan Yobe ba ne, ba 'yan Najeriya ba ne, amma waɗansu ne suka haɗa kansu. Akwai mutanen Netherlands, akwai mutanen Amurka a nan, suka ga cewa ya cancanta su taimaka domin su ga cewa sun ceto raina.
To, ya kaji wannan taimako da suka yi maka?
Kai, abin sai godiya. Na gode ma Allah kuma na gode musu, bari Ubangiji ya ƙara buɗa musu inda za su iya taimaka ma waɗansu a nan.
Tun yaushe ka samu sauƙin jikinka?
A sauƙin jikina har yanzu yana kan samun sauƙi, dan abin da ba da shi aka haife ka ba ƙarfe ne fa a kaina yanzu.
To bayan wannan jinya da ka yi, ka zauna ƙasar nan ne ko ka tafi Najeriya ka dawo?
Aiki ne aka yi aka saka A'a, na koma Najeriya. Na dawo wata wanda ya wuce, na dawo na tafi Colorado da Chicago, na ɗayan wani program a wurin, na sake komawa kuma na sake dawowa domin wannan
Me yake da kana kai ma kana kai da kawo haka?
Yawwa, abin da yake dawo da ni ina kai da kawowa, muna ƙoƙari ne mu ga cewa an samu zaman lafiya.
A ina?
A Najeriya. Shine a arewacin Najeriya muna ƙoƙari mu ga cewa abin da ke faruwa ɗin nan muna kira domin shugabanninmu su dubi wannan abin, a tsaye da wannan abin. Shine abin da yake kai ni ina kai ina kawowa.
To ya aka yi
Ina ji har na tafi har Netherlands na yi kukan wannan.
To ya aka yi wannan magana ta kai Congress na Amurka?
Yawa, abin da ya sa wannan magana ta kai Congress na America domin muna neman
Majalisar Dokokin Amurka ya aka yi ta kai wurinsu.
Yawa, abin da ya sa ta kai har zuwa Majalisar Dokokin Amurka domin muna neman gyara ne. Akwai human right wanda suke faɗa domin Fafutuka.
Faɗa suke ko fafutuka? To.
Domin samun zaman lafiya. To suna nan kamar su Emmanuel Egebe da su waye, su 'yan Najeriya ne amma suna nan. Su sun ba da kai ne domin su yi wannan aiki. To su sun yi ta pushing suka kuma muka ba da haɗin kai domin cewa wannan zaman lafiyar mu same ta.
To yanzu ina kuka kai da Majalisar Dokokin Amurka?
Mun gode ma Allah domin Majalisar Dokokin Amurka ta karɓi abubuwa da muka zayyana a gabansu, sun karɓa da hannu biyu. Sun gane cewa wannan abun ba kaɗai Najeriya zai shafa ba, ba kuma kaɗai Afirka zai shafa ba, amma duniya ne gabaki ɗaya zai shafa. Kamar yadda muka sani cewa Najeriya tana ɗaya daga cikin ƙasashe a duniya wanda ake ji da ita. Idan Najeriya ta rushe, to Afirka ta rushe gabaki ɗaya. In Afirka ta rushe, duniya ma ta rushe. To abun sai muka zai wannan abun ya shafi duniya ne gabaki ɗaya.
To madalla.